أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم أهل الله، أهل القرآن، أهل بيت رسول الله sallallahu alaihi wasallam. Da fatan an wayi gari na yawmal juma'ati, ranan juma'a, rana mai falala da daraja da alkhairi. Allah sada mu da shi, amin. Tun daga ta farkon rayuwa mu har ta tsakiyar ta ta ƙarshe, Allah ke sada mu da alkhairin rayuwa. Dama dai mun ɗau alƙawarin yin karatu na sati sati, in ba mu yi shi Alhamis ba, insha Allahu za mu kawo shi Juma'a. To sai ya zamana jiya ziyarce-ziyarce mun ɗauke su akan hidindimu na Alƙur'ani har dare, can ma dai ma kwana. In an kula ma za a ji muryata ta yi nauyi, ta yi ƙasa, da yake can muka kwana muna karatu. To alhamdulillahi, aiki na Allah so muke da rushi da jini da jiki ya kasance kawai kullum a cikinsa muke. Mun zama ahalullahi, ahalul Qur'an, kuma habibi na ya Rasulullah, a ce muna tare da shi da koyaushe. Na'am, za mu duba sadarar farko akan inda karatunmu ya tsaya. Dama dai tambayoyin da aka yi mana akan baƙaƙe, to mun ce insha Allahu akwai wanda suka yi mana tambaya akan wasali, muka ce sai haƙuri sai mun fitar da harfin mimun lamun tukunna, ko da za mu taɓo wajen wasali. To insha Allahu a tsari yau ne za mu taɓo harfin mimun lamun. Insha Allah harfin lamun mimun kan su ne kamar haka. Ya kai ɗan satu, wannan filin da na fatawa ne fagen 'yan satu tare da mai risala a sahibul tsangaya, au Facebook, au YouTube, au WhatsApp, au TikTok, amma bayananmu full yana YouTube, saboda full baya hawa TikTok, baya hawa WhatsApp. Na farko dai lamun za mu fara da shi. Law kuntum ta'lamun walakinna aksaran nasi la ya'lamun walakinna aksarahum la yashkurun walakinna aksaran nasi la ya'lamun aksarahum la ya'lamun. Ma'ana dukkanin abun da aka ɗauka na lamalif, harfin lamun shine ya zo a jikin su in ayar da za ta kawo abun da za ta kawo akan ya'lamun. To idan lamun ne ya zo shi akan maganan can ma lamun ne zai fara kasancewa kafin mimun. Na'am, aka ce kai ɗan satu ka duba, malamai suka ce ka kula da kyau logar mimma ya amalun, bima kuntum ta'malun, bima kanu ya amalun, saboda bima kace shine harfin mimun lamun. To sai kuma abun da ya danganta da yanayin kamar yadda muke ta bayani, ita loga duk mabiyinta to ya bai ma kansa faɗuwa. Kamar yadda muke faɗa da mu da masu koyon karatu, don su muke wannan zaman, don su muke wannan karatun. To gwanaye za ku yi haƙuri kamar yadda dai kuke higowa cikin fejinmu, har kuma duk mun gayyace ku. Za ku ƙara mana karatu, mu ko mu ƙara wa na ƙasan mu karatu. Abun da aka ji mun yi kuskuren faɗar shi, kada a ɗauke mu wai rashin sani ne ko kuma rashin kulawa ne ko kuma wanda ya koya mana ne bai iya ba. A ba mu ajizanci a cikin aikinmu. Duk abin da aka ji mun samu ɗan tangarɗa a kansa, to ake ba mu ajizanci, kar ake mana karan tsaye akan abu kaza kaza yake. Saboda shi karatu wa fawqa kulli zi ilmin alim. Kuma da na zauna na ce na fi kowa iyawa, na ce malamai ku zo ku koyi karatu, to da alamun na yi muku ta Annabi Musa da Allah, na nuna muku na fi kowa a wannan lokacin nawa alal misali. To amma sai na ce muku ni ma mai koyo ne, ba'a da haka ni ma ina so mai koyo kuma ya koya a wajena, ba wanda dama ya iya ba.